Ga wani saƙo wa duk wanda yake shiga shafin TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Thread da ma sauransu. Kar mutum ka zama ko ki zama ko da yaushe daga zaran kun shiga a homepage ɗinku inda ake zuro muku bidiyoyi da content, kawai kuna zurawa, kuna scrolling, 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 shine iya abin da kuke yi domin samun content a waɗannan shafuka ɗin. Ku rinka motsawa fiye da kawai iya sai abin da aka baku. Kar ku zama bayin algorithm, kar ku zama bayin fasaha. Ku zama mutane waɗanda suke iya neman abin da suke so su kalla domin su kalle shi a lokacin. Kar ya zama kawai kullun shiga kake shafukan, duk abin da aka zo maka kalla ka kalla, ka kalli mai zubar da ruwa, ka kalli mai tsalle, ka kalli mai rawa, ka kalli mai ihu, ka kalli mai hauka, ka kalli mai barkwanci, ka kalli mai scholarship Mustapha ya faɗa ya wuce, ka kalli wannan, ka kalli wancan, ka kalli mai zagi, ka kalli mai gatse, ka kalli waye. A'a, wani lokacin a tsaya ka sa a ranka cewa akwai abin da kake so ka rinka mai da hankali akai, sai ka je ka kai amfani da search. Akwai wani abu kamar search wanda ke nuna alamu kamar na dan gilashi haka wanda ake dan duba abu, yawanci shine yake nufin search. Kai amfani da wannan abin ka je ka duba abin da ya kamata domin ka samu content irin wanda kake so, sai ka kalla. Ba wai ko da yaushe ba ne kawai in baka ga abu a timeline ɗinka ko a homepage ɗinka ba shikenan kawai kai baka neman wani abu. The more kana irin wannan zuwa kana neman abubuwa da kanka, the more yana ƙara fahimtar asalin abin da kake so, sa ga yafi kawo maka abubuwan da ya kamata. Kuma mafi yawancin lokuta a matsayin ka na mai kallo na watakila abubuwan da ya shafi ilimi da gina kai da ƙara wayewa da ƙara buɗe da sanin yadda zaka zama mutum wanda ya san me yake yi. To in kana irin wannan binciken za ga an fi kawo maka waɗannan abubuwan ma. Da fatan za a gyara yadda ake amfani da shafukan sada zumunta. Nagode.